Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Shirin Daga Masu Kallon Mu shine wanda yake sadar da ku da tashar Arewa 24 tare da ni Muktar Haruna Aminu. To masu kallon mu, maudu'in namu na yau na wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu shine wato IVR. In na ce muku IVR, shine wanda ake kira Interactive Voice Response. Ma'ana wannan tsarin da kuke bugo waya a kuma gaya muku abin da za ku yi ko a gaya muku yadda za ku yi akan shirye-shiryenmu. Idan kuka ga yadda tsarin yake, tare da abokiyar aiki na Fatima Rabi'u Gwadabe za mu yi muku wannan bayani. Idan kuma muka yi muku bayani wannan na IVR, sannan daga bisani sai mu tafi shafinmu na zumunta mu ɗauko tambayoyin da kuka aiko mana domin ba ku amsoshi. Duk da haka mu sake fita waje mu ɗauko ra'ayin ku masu kallon mu. Sannan daga ƙarshe muna tafi da ziyarar ɗan Zazzau, ko in ce Zaharaddin mutumin Zazzau bawanmu da ya kawo tashar Arewa 24. Duk za ku ga wannan shirye-shiryen daki-daki, ku biyo mu domin kallon su. To masu kallon mu, ga mu dai gadan-gadan a cikin ɗakin watsa shirye-shirye na Arewa 24, kamar yadda kuma na yi muku alkawari na ce za ku ganni tare da abokiyar aiki na, ba baƙuwa ba ce, Fatima Rabi'u Gwadabe. Ko ta yi za ta yi muku na muna ƙwarai, ni dai ban sani ba. Shi ne ko kuwa?
Tukunna dai.
To yanzu dai kamar yadda na alkawarta muku, za ta yi muku bayani ne akan IVR, ko in ce za mu yi muku bayani akan IVR, wato Interactive Voice Response a Turanci. To wai Fatima, shin menene ma wannan IVR ɗin?
So kake in gaya maka lokaci guda ko kuma in maka shi a hankali yanda kai da masu kallo gaba ɗaya?
Ki mun shi daki-daki yadda da za mu fahimta sosai. Menene shi?
To kamar yadda ka faɗa ka ce IVR wato Interactive Voice
Response.
Response, shi wani in ce kamar ƙari ne, ƙarin kafa ce da tashar Arewa 24 ta bujiro da shi don bawa ku masu kallon mu damar ganawa da mu ko kuma saduwa da mu ta hanyar amfani da wayoyin hannunku. To shi wannan kafa na IVR yana bawa ku masu kallon mu damar kiran tsarin shi na wannan na IVR ɗin don ku ji saƙonni kuma ku zaɓi ra'ayoyi daban-daban. Har ila yau kuma tsarin kira na manhajar Arewa 24 wato Arewa 24 app zai sada ku da shi wannan tsari na IVR nan take idan har kuka kira. Amma kuma Muktar, ba wai iya nan zan ce na tsaya ba.
Na'am, na'am.
A baya bayanin da na cewa masu kallo bayan sun kira sun zaɓi abubuwa sannan kuma su ma sun bar nasu saƙonnin.
Na'am.
To iya saƙonnin nan ba wai ku masu kallo in kuka turo saƙonninku yana zama iya haka ba ne. A'a, ma'aikatan Arewa 24 suna bi su ji waɗannan saƙonni su tace shi sannan kuma su ma su ba ku ansoshin da ya dace.
Na'am. Gaishe ki Fatima Rabi'u Gwadabe, wannan bayani yayi. Duk da haka ina jin ɗan ƙarin da zan yi ba shi da yawa, kamar dai abin da kika faɗa, ko in ce gaba ɗaya ma kin yi bayanin.
Na gode Malam Muktar.
Mutane dai kamar yadda kika faɗa su sani, ba wai fa muryan nan idan sun yi, kin ga kamar amfanin shi wannan kamar IVR, kamar yanzu idan kira ne ka yi, mutum baya kusa da waya ya tafi, shikenan kiran ka ya tafi. Amma wannan za ka buga ne ka bar saƙo. Masu kallon mu za ku bar saƙo ne ko kuma maganar da kuka yi tana nan. Idan kuma ma'aikatan Arewa 24 sun zo za su ji ta, kuma idan an ji ta za a ɗauka kuma za a yi amfani da ita.
Kaga duk da ba wai ni kaɗai nake da masaniya akan harkar IVR ɗin nan ba, daman ɗan wannan bayanin da kai shi nake so in ƙara abu akan shi.
Na'am. To, bismillah.
Kenan haka yana nufin idan an kira, dan da ina sauri ne nima in koma da gudu in je in kira maybe in samu ko kai ka ɗauka ko wani abu, wato kenan saƙon yana nan ne za su zo shi daga baya.
Na'am. Na'am.
Ba wai a lokacin in an kira ko an bar saƙo ma'aikatan Arewa 24 za su ɗauka ba kenan.
A'a, ba a lokacin ba. Lokacin da ka kira kawai tsarin da kansa zai gaya maka. Gashi zai dinga gaya maka domin kaza danna kaza, domin kaza danna kaza, domin kaza, duk abin da kake so daki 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 zai kai ka duk tsarin da kake so ka kuma danna, kuma in ka danna ka samu wannan kai maganarka tana nan kuma za a zo za a ji.
To Malam Muktar, ban katse ka ba kuma kamar yadda ka min tambaya ni ma a madadin masu kallo zan yi maka wannan tambayar.
Na'am.
Shin menene dalilin ma da yasa aka bijiro da shi wannan tsari na IVR?
Hoɗijan, kin mun tambaya mai kyau. Masu kallo, kamar yadda Fatima Rabi'u Gwadabe ta ce, to gaskiya ne wannan tsari na IVR ba wani abu ne ya sa Arewa 24 ta fito da shi ba, saboda yadda kun sani har kullum ana faɗa tashan nan ta masu ƙaramin ƙarfi ce.
In na ce masu ƙaramin ƙarfi, duk mutumin da za a ce zai sai modem ko tsarin da ake hawa yanar gizo, lallai ya ɗan tada kai. Amma kowane mutum zai iya mallakar waya ko ya take. Shi kuma wannan tsari na IVR wata fa'ida da yake da shi, ba wai sai waya zazzafa ba kamar yadda ake cewa a zafafan wayoyi. Waya 'yar ƙarama, 'yar ko ta wadda bata kai ₦1,000 ba, tunda akwai ta, idan ka danna wannan lamba.
Ka san fa ina da waya mai torchlight.
To wannan da ke faɗa ɗin, kin ga ina jin yanzu ko a kasuwa ta kai 1,000?
A'a, kar dai mu je wannan, amma dai zan iya nima kiran da ita?
To misali za ki iya kira, ai ba sai waya mai yanar gizo ba. Ita wannan lamba yadda za ka danna kira, ka kira, to duk wayar da za a iya sa mata wato SIM card, abin da ake katin kira, a kira, to za a iya kira da ita ta wannan kafa ta IVR. To saboda haka an san yanzu zamani mutane waɗanda za su iya hawa Facebook, Twitter, Instagram, duk waɗannan kafofin sadarwa to sai da intanet ko da waya zazzafa. Amma ita shi tsarin IVR Arewa 24 ta fito da shi don masu ƙaramin ƙarfi, domin dan tashar ta masu ƙaramin ƙarfi ce, talaka wa talaka wa talaka. To haka ake so mutum ya ɗauka ya kira, kuma in ya kira za a saurare shi, zai samu dama. Saboda haka wannan shine abin da ya sa Arewa 24 ta fito da wannan IVR domin masu ƙaramin ƙarfi su samu su ma su gabatar da ko su shiga cikin shirye-shirye da duk tsare-tsare.
To kuma ka san ɗan ƙarin bayanin da nake so na ƙara shine kamar yadda ka faɗa ɗin, ko da ƴar ƙaramar waya ku masu kallo za ku iya saduwa da mu ko kuma ganawa da mu.
Na'am.
Ka san farko da na ga kuma an zo an ƙirƙiri shi wannan manhaja ko in ce Arewa 24 app, to sai na yi tunanin cewa ai sai kana da wata zazzafar waya.
App. Na'am.
Amma hakan da kamar yadda Muktar ya yi bayani, ba wai ana cewa iyaka talaka ba, tunda ka ga muna da masu kallo ne daga duk faɗin duniya gaba ɗaya.
Duniya gaba ɗaya, na'am.
Wasu za ka ga ba su da lokaci ko kuma ba sa iya kallon mu a talabijin. Da haka dole kuma masu zafafan wayoyin nan za su iya samun mu akan su YouTube ɗin, su Instagram da su Facebook da dai sauransu.
Na'am. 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 Duka.
To me za mu ƙara kuma akan bayanin da muke masu kallo?
To ai bayanin da muke wa masu kallo dai su san cewa wannan kafa tasu ce, kuma kamar yadda kullum muke faɗa, tashar Arewa 24 taku ce, domin masu kallo idan babu ku, mun dai sha faɗa babu mu. To dukkan wasu abubuwa waɗanda ya kasance za ku samu sauƙi, tashar Arewa 24 ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, su ne waɗanda za ta dinga fito muku da su, tana bijiro muku da su domin amfaninku.
Don haka ni kusan a ƙarshe zan iya cewa ku ci gaba da kasancewa da Arewa 24, musamman shirin shi daga masu kallon mu wanda yana taimakawa wajen ilmantar da ku game da shirye-shiryenmu.
Na'am.
Sannan kuma ku dage ku jajirce shi wannan tsari na IVR da Arewa 24 ta kawo muku shi, wanda ƙari ne akan su waɗancan tsarurruka da ake saduwa da mu, su Facebook, su Twitter, su Instagram. To shi ma wannan ko da ƴar ƙaramar waya ce, ba wai dole sai kana buƙatar data ko intanet ba, za ka sa a wannan lambobi da muka kira.
Na'am. Na'am.
In sake faɗa ko kai za ka faɗa?
A yanzu mu faɗa gaba ɗaya mana.
To 0
Ai shi kenan. To wannan lamba ita ce
8 1 3 9 8 6 1 0 1 0.
08139861010.
Bisalam.
Na'am. Yadda ta kasance kenan a wannan tsari na IVR, wanda kuma da shi ne za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu za mu tafi shafinmu na zumunta mu ɗauko tambayoyin da kuka aiko mana domin ba ku amsoshi, sannan mu tafi dai ra'ayin ku masu kallon mu. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance.
Ibrahim Sani Adam ya ce, Assalamu alaikum Arewa 24. Game da shirin Gari Ya Waye, don Allah ku dawo da shirin kamar yadda aka saba shi a kowane shiri, sai an gama ba kwa yin kotun gida biyu a rana ɗaya.
Assalamu alaikum Malam Ibrahim Sani Adam, mun ji wannan korafi naka, kuma wannan ɓangare na Gari Ya Waye ɓangare ne da ake shirye-shirye wanda target audience mu, kuma in ce mutanen da muke yi wa shirye-shirye mutane ne da yawa. Akwai yara, akwai samari, akwai kuma dattawa kamar yadda ka sani. Sannan wannan shiri da kake so a bar shi kamar yadda ake yi koyaushe. In ka duba rayuwar nan kullum ana samun ci gaba na fasaha da tunani. So wannan wani sabon tunani ne ya zo kuma muka so muka saka shi don mu ga yadda zai kasance. Don haka na san idan ka ci gaba da haƙuri, don yanzu ka fara gani, in ka ci gaba da haƙuri za ka gamsu kuma za ka ce ya fi na baya insha Allah. Mun gode.
Muhammad Adam ya ce, Salam Arewa 24.
Me yasa ba za a faɗaɗa shirin matasa a 360 ba ta yadda za a iya yin kira kai tsaye don bayar da shawarwari? Allah ya ƙara basira.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Muhammad Adam, da shawarar da ka ba mu. Hakan ya nuna cewa kana biye da mu kenan sau da kafa. Sai dai kuma kamar yadda kai bayani, hakan na da wuyar faruwa kasancewar inda muke shirye shirye-shiryenmu daban da kuma inda ake yadawa. Hakan ne yasa kai tsaye za ka iya samu ko kuma ka turo shawarwarinka ta hanyar layin waya ba. Sai dai kuma akwai fanninmu na IVR, zan iya cewa akwai numban waya da zaka iya kira kai tsaye inda za a baka, zaka iya faɗan abin da kake tafa da shi. Mun gode ƙwarai da gaske.
Fatima Hassan Shad ta ce gaskiya shirin Daɗin Kowa ya yi daɗi, amma inda ba a kyautata wa 'yan kallo ba shine ba a nuna mana ƙarshen Malam Rabi da tawagarsa ba, da fatan wadda za ku sake yi zai fi wanda aka gama daɗi. Mun gode.
Fatima Hassan Chad, muna godiya da wannan yabawa da muka samu daga wajenki, kuma alhamdulillahi hakan ya tabbatar mana da cewa wannan shiri na Daɗin Kowa ya samu karɓuwa kuma ya yi nisa a ita faɗin duniya. Alhamdulillahi, shi wannan ƙorafi da kika yi dangane da abin da ya faru ta ɓangaren Malam Rabe, kusan za mu iya cewa kamar kun yi riga malam masallaci ne. Kasancewar ba mu bayyana cewa shirin Daɗin Kowa ya ƙare baki ɗaya ba. Muna son a yi mana abin da ake cewa uzuri har ya kai ga lokacin da shi wannan shiri na Daɗin Kowa wanda muka yi wa laƙani da Sabon Salo ya dawo akwatunan talabishin ɗinku. Insha Allahu Rabbi, daga wannan lokacin za ku ga cewa matsalolin da aka gabatar a baya waɗanda ba a riga an warware su ba, za a yi ƙoƙarin a warware su. Kasancewar shi wasan kwaikwayo mai dogon zango irin wannan ya gaji haka. Kuma da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha ta Arewa 24 don samun nishaɗi, ilmantarwa da kuma entertainment.
Ni ma'abocin kallon Arewa 24 ne a kullum a koda yaushe. Tsawon shekara 2 kenan ina kallon wannan tasha mai alfarma mai girma a cikin jihar Kano. Babban abin da nake son na abu na Arewa 24 shine, shawara ta ga Arewa 24 ita ce, me dalilin da yasa ba ta ɗiban ɗalibai kamar na universities da polytechnics a service? Saboda da yawan mu muna sha'awar mu zo mu attachment a cikin Arewa 24, so ana nuna mana kamar ba dama, abin ba zai samu ba. To shine nake roƙon Arewa 24 da hannu biyu a matsayin mu na ɗalibai ta duba mu ta gani, saboda muna jin daɗin shirye-shirye, kuma mu muna karatu akan engineering ne, kuma muna son mu ƙaru da ita, mu shigo har ciki mu ga yadda suke aikin su don mu samu gogewa, saboda wata rana mai alfahari da ita. Wannan ita ce shawarar da nake ba Arewa 24, don Allah don Annabi a duba. Sannan kuma ina miƙo dubin gaisuwa ta ga ubangidanmu wanda muke jin daɗin shirye-shiryensa a koda yaushe, Honorable Muktar Aminu, sannan da kuma Nomis G da Hajji Dina, duk muna miƙo dubin gaisuwanmu da Allah a duba shawarar mu hannu biyu. Salamu alaikum.
Ni ma abociyar kallon Arewa 24 ce. Ina kallon shirye-shiryensu a koda yaushe. Nakan kalli Daɗin Kowa, Kyautata Rayuwa da Hannu Ɗaya da dai duk sauran shirye-shiryensu nakan kalla. To, ƙorafina a nan shine ni ban ji daɗi ba a cikin shirin nan na Daɗin Kowa da aka ce Ladungo ta rasu. Saboda haka duk kusan an aktocin fim ɗin kusan duk sai kashe su ake yi a cikin fim ɗin. Salamu alaikum.
Ina murna da Arewa 24 bisa nishaɗantarwa, faɗakarwa, shirye-shiryen suna burge ni. Sai dai abin tambaya, wai Sallau ina ya tafi ne? An ce Sallau ya mutu, a'a, ko kuma a cikin harin da aka yi an rasa Sallau, amma har yanzu ban ji aikin jana'izarsa ba, ga matarsa za ta yi aure. Ina roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha, ya yi mata albarka, ya ƙara ɗaukaka ta fiye da dukkanin tashoshin da muke kallo. Na gode, a ci gaba da sauraron Arewa 24.
Shawarar zan bayar kamar musamman ni da nake mayan motsa jiki ne a kowane lokaci. Ina kira da 'yan uwana matasa da a dage wajen motsa jiki domin kawar da ƙananan cututtuka da sukan addabi, misali kamar ciwon kai zuwa zazzaɓi haka. Mun naci wajen motsa jiki, amma fa sai mun dage da kuma zuwa makaranta. Wannan shine shawarar zan iya ba wa matasa. Assalamu alaikum.
Gaskiya ni abin da yake burge ni na waƙoƙin da ake sawa H hip hop zafafa guda 10. Gaskiya yana ɗebe mana kewa sosai a wajen yin ayyuka. To ni abin da nake so yanzu, kamata ya yi mu a ce yara irinmu a dinga sa musu waƙoƙi A dinga kirawo mutane su dinga yin waƙoƙi wanda zai dinga burge mu. Wannan shine.
A gaskiya wannan tasha taku mai albarka wacce ake take da suna ake ce mata Arewa 24 Hours. Muna matuƙar jin daɗin shirye-shiryenku wanda kuke aiwatarwa a wannan tasha mai girma. A gaskiya wannan tashar taku tana ilmantarwa, tana sa karsashi game da ɗalibai, tana saka azama game da ɗalibai, musamman ma wanda suke jami'a da tertiary institution. Game suna tana aza sa su, tana ƙara musu tuno musu da baya ko ta sa su karsashin su ƙara tashi nemo, su ƙara neman ilimi, kuma tana tunasarwa. Kamar daga cikin shirye-shiryen wannan tasha mai girma shine kamar wannan shirin naku wanda kuke yake na technology da kuke ilmantarwa, kamar shirin da kuke shirin ilmantarwa na kimiyya, kamar wanda za kuke nuna shirin kamar me zan ce ne, wanda kuke koyarwa game da abin da ya danganci kunne. To ina roƙon wannan tasha da ku ƙara faɗaɗa wannan shiri naku, ku ƙara faɗaɗa shirin ya ƙara girma zuwa ga abin da ya danganci da gangar jikin mutum da kuma abin da ya shafi abin da ya danganci sararin samaniya. Saboda abun yana saka ɗalibai karsashi da azama da dagewa akan ilimi. Saboda haka wannan tasha tana ƙoƙari, tana duk wani, ni ban ga wani effect ma a cikin jin da nake kallo, amma ban sani ba ko nan gaba in na ga effect ɗin na iya zuwa in sanar. Amma gaskiya tashar tana burge ni, kuma da fatan Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da power da duk abin da kuke yi. Alhamdulillah.
A gaskiya ina jin daɗin kallon tashar Arewa 24 saboda abubuwan da suke na ilmantarwa da nishaɗantarwa. A gaskiya ina son Daɗin Kowa saboda yana ɗebe mu kewa. Ina son sa a gaskiya. Kuma sannan girke-girken da ake yi a cikin Daɗin Kowa yana da muhimmanci ka dinga kallo, saboda in baka iya wani abun ba ma a nan zaka kalla ka iya. Sannan kuma ina son Alawar Yara saboda yara na gida da na waje suna gani suna jin daɗi, su ma kuma suna so a dinga kai su suna yi. Sannan kuma ina son 99, shi ma ina jin daɗin kallonsa. A gaskiya abubuwan da ake a Arewa 24 yana da daɗi gaskiya. Sannan kuma ina umarta Arewa 24 ta dinga wannan, ta dinga ɗan ƙara mana sati a gurin Daɗin Kowa, ba sai lallai Asabar za a dinga yin sabo ba, saboda gaskiya yana da daɗi, yana ɗebe wa mutane kewa. Yanzu ma gaskiya ya yi daɗi, amma ban ji daɗi ba gaskiya da aka ce Ladingo ta rasu a Daɗin Kowa, saboda gaskiya Alawiya za ta shiga cikin tausayi. Dama dai can can gaskiya ta shiga cikin tausayin, bari yanzu ma da babarta ta rasu gaskiya za ta shiga cikin wani hali dama. Sannan kuma ina gaishe da 'yan Arewa 24 gaba ɗayansu, mun gode da wannan abu da suke yi mana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya sa gaba ma su fi haka. Gaskiya na ji daɗi da wannan kallon tasha. Na gode, assalamu alaikum.
Yadda ta kasance kenan a wannan amsoshi da tambayoyi da kuma ra'ayin ku masu kallon mu. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu kamar yadda na gaya muku, tashar Arewa 24 ana kawo ziyara daga ko'ina a faɗin duniya, ta gida da ta waje. To wani bawanmu, ko in ce mutumin Zazzau, na gaya muku dai dama ya kawo ziyara. Ku biyo mu domin ganin yadda ziyarar tasa za ta kasance.
24 dai kusan ta samo asali ne da Arewa 24 da na ji ta fito. Ina dai ji a gari haka har Allah ya sa dai sai Allah ya saka mun soyayyen 24 ɗin saboda Arewan da aka ce. A zuciya na, in na sai ƙarfe, mashin ne, mota ne, nakan sa wannan namban Arewa 24.
Na shiga birni ko ƙauye, ga yara suna bi na Arewa 24, Arewa 24. To dai ina hakan dai soyayyan ta ƙara kama ni sosai, wasu sukan ɗauka ma ina aiki a Arewa 24 ɗin ne. Gaskiya dai abin da ya sa na fara son Arewa 24 sabida jin Arewa 24 ɗin. Farko dai ban fara kallon Arewa 24 ba gaskiya, amma ina yawan ji sabida ni mawaƙi ne, still ina amfani da media. Wani lokutan mukan saurari rediyo, mukan ji dai ko kuma a gari haka da sauransu. To sai ya kasance ba ma ƙarfe ba, har ya kasance riga nawa na sawa, ba ma irin wannan ba, kaftan, normal kaftan na Hausa sosai. Nakan ɗinka in sa a samun 24, abokaina su gani, wasu su ji daɗi, wasu ba su jin daɗi, har ya zo na samu zuciyarsu duka. Duk wanda ya ganni ka ji ana 24. A haka a haka dai har na ji ina da ra'ayin in ma Arewa 24 waƙa. Ni ɗin dai mawaƙi ne.
Really Majidadi. Arewa 24. Arewa. Arewa. Arewa 24 kun iya aiki. Arewa 24 kun zama zaki. A zamanin nan ku har kun hau doki. A lamarin nan har an ba ku maki. Ma'aikata na ku duk sun iya aiki. Tambarin girma dole na ɗauko ku.
To da na yi waƙan na ga to why not ina waƙa da ba zan musu bidiyo ba, duniya ta san da ni, tunda dai a waƙan na tsaya. To shi yasa ne wannan ra'ayin na ga to dama Allah ya ce tashi in taimake ka ne, in ka tsaya wani ya tada kai ba za ka tashi ba. Sai na ce to bari in using da ƙarfina da kuɗina da lafiyana domin soyayyan da nake ma Arewa 24 ɗin nan in yi bidiyo kyauta in kawo musu. Eh to gaskiya bidiyon ya ƙunsa nishaɗantarwa ne na farko. Na biyu kuma da karramawa, da in ka ji kalaman da ke ciki ka san na karrama mutanen da suke aiki cikinta ma, sannan da ita kanta Arewan, tunda har na ba ta take mama mai suna uwa. To abin da ya sa na sa mata wannan mama, na ga to ita uwa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a addinance ya ce mana uwa misali ka fi kyautata ma uwa kafin ka kyautata ma uba. To sai na ga to duk abin da ya fi girma ita ce uwa a duniya misali. Sai na ga to Arewa 24 ɗin nan ta cancanta da uwa. Shi sa na kira ta da uwa. Za ka ji ana cewa mama tunda ita ke shayarwa, ta ɗauke ka, ba ka da lafiya, mara ji ne kai, mai hankali ne kai, hakan nan dai uwan ba za ta yadda kai ba. Na ga to ta cancanta da take uwa, shi sa nake ce mata mama. Tunda na ɗauki ta danna duk sauran wasu gidan bidiyo da ke Najeriya da wasu abubuwa da me nishaɗantarwa da me da sauransu, gaskiya shi yasa na ce to bari in ba da gudunmawa akan wannan abu. Dan kafin ma in zo nan Arewa 24 akwai mawaƙa da nake tare da su. Dan ni Allah ya yi ni irin ba wai mai shige-shige ne ba, nakan bi process ɗin yanda harkoki yake. Ba zan manta ba akwai wani El Ma'az abokin Adam A Zango. So sanda ya fara ganina da Arewa 24 sai dai ya ɗauki hotona ya ce akwai aboki da yake da shi a gidan nan wanda ba na sani ba ne. To ganin dai muna tare na ce to ba matsala. To muna nan muna nan dai har na yi ra'ayin waƙan. Da na yi waƙan na gaya mishi. Sai na ce na yi bidiyo. Da na ce na yi bidiyo so sai na zauna ne wani tunani na ce ah to ai tafiya mabuɗin ilimi, a waƙa na na je garurruka iri-iri. To don me ba zan tashi da kaina ba in je in ga waya ina 24 ɗin nan take ne. To gaskiya da ne wannan abun ban shawara da kowa ba. Kawai cikin 'yan harkar mu na fim, don a matan akwai wanda suna fim a cikin Zaria haka, a mazan da na sa suka yi min background haka su ma akwai wanda suna producing ma haka. To na ga to bari in haɗa kai da su, su zo su taimake ni in wannan harkan, tunda duka dai kowa yana neman ɗaukaka ne. Na ce to in zo da kaina, shine na taso na zo da kaina da tambaya da tambaya har Allah ya kawo ni gidan Arewa 24. Gaskiya ba ni da wani ɗan uwa Arewa 24 sai dai alkhairin da zan iya cewa na samu nishaɗantarwa da Arewa 24 suke yi yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara jan mu ra'ayi sosai. Duk gidajen da na shiga in ga Arewa 24, Arewa 24, Arewa 24, yaro da babba da ƙarami da manya, na ce to why not, tunda ni ma na ga 'yan uwana sun ji daɗi. To ai abun farin ciki ne ni ma in ba su wani gudunmuwa nawa na musamman. Abin da ya ja ra'ayina kenan still na yi wannan bidiyo gaskiya. Alhamdulillah ba abin da zan ce wa ma'aikatan Arewa 24 sai godiya.
Duk abin da aka ce godiya, to ƙarshen magana kenan. Saboda zuwa na na farko na yi bidiyon, still na zo na tambayi izini akan na yi bidiyon. Ya zan tafiyar da abubuwan don ana editing, irin na zo in sanar da su na yi bidiyon. To yanda aka karɓe ni, ban san kowa ɗin ba, still su ma ba su san ni ba. Zuwa na na farko kenan, da lokacin na zo da abokina. To gaskiya shi kanshi ba mawaƙi ba ne. Ya kasance mishi abin alfahari a wurin shi, duk inda ya zauna za ka ji yana taɗin Arewa 24 sun karɓe su, ya ji daɗi kaza kaza da sauransu. To gaskiya balantana ni da nake wannan harkar, gaskiya ba abin da zan ce sai godiya. Ubangiji Allah ya kare ku da sharrin maƙiya, mahasada, don ba a rasa su. Dan an ce hagu maƙiya ne, dama kuma masoya ne. To Allah ya ɗaukaka ku yanda kuka ɗaukaka ɗin, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, ku kuma ma'aikatan ciki. Allah ya kai ku matakin da ba ku yi tunanin za ku samu ba na alkhairi a rayuwar duniya, duniya da lahira. Eh to, fata na da matasa akan zaman lafiya, duk rayuwar ta tafi abu ɗaya ne. So zaman lafiya tana zuwa da ƙila za ka ga yawanci yanzu rigime-rigimen da ake yi, akwai wanda za ga wani yana jiran ka ne, yana zuciya. To in mutum ya zo ma da rigima misali, ba sai ka biye mishi ba. Amfanin ilimi kenan. Ko da kai ne kake da gaskiya, sai ka ƙyale shi. Allah na nan. Ba wai an ce duk nama wada ba gajiyawa ba ne. To gaskiya dai ina janyo hankali ga matasanmu da ma wayanda suka haife mu da wanda suka girme mu. Biye ma wanda ba shi ne ba, ba wani abun fa'ida ba ne a rayuwa. Kuma in mutum ya nuna maka shi kaza ne, in baka biye mishi ba, ba ya fi ka ƙarfi ba ne, ba ya fi ka wani abu ne a wurin Allah ba, kai ne ka fi shi wani abu, amfanin haƙurin nan da kai. To gaskiya ina kira haƙurin da ya fi alkhairi a rayuwar duniya. Allah ya ba mu dacewa, ya ba mu rayuwa mai albarka.
Yadda ta kasance kenan a wannan ziyara ta wannan masoyi namu mutumin Zazzau. Kun dai ga yadda ya zo Arewa 24 da kuma irin ƙaunarsa ga Arewa 24. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako.
Sumayyat Muhammad ta ce, "A gaskiya muna jin daɗin wannan shirin naku, wato Matasa at 360, saboda yana ƙayatar da mu da kuma nishaɗantar da mu, sannan kuma yanda za mu koyi abubuwa iri-iri. Muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka ku da kuma kaifin basira. Long life Arewa 24."
Saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shine ya kai mu ga naɗe tabarmar shirin. Amma kafin mu naɗe, al'adar shirin ne muka nuna muku abin da za mu kawo muku mako mai zuwa. Ma'ana, za ku ga Daɗin Kowa sabon salo, za ku ga sababbin ma'aikatan cikinsa da kuma sababbin jaruman da suke a ciki. Tunda an ce sabon salo, to ya kamata a kawo sababbin ma'aikata da sababbin jarumai su ma domin a ga tasu gudunmawar a cikin wannan shiri. Sannan za ku iya saduwa da mu ta kafafenmu na yanar gizo da waɗannan lambobi da suke wucewa a ƙasa. Za ku iya turo da kowane saƙo ne domin saduwa da mu kai tsaye. A madadin kowa da kowa, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa wani shirin.